Zahra, yabon ki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Diyar girma tauraruwa Fatima Zahra, yabon ki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ina sallama cikin fadar kyamin izini na iso, idan na iso ki nufa na isar abun da na dukun so. Cikin rakanci na na kasantuwa ajizi mai so, kimin ludufi na isa na cika ciki ‘yan tantunki a ya Zahara. Da ɗaura ni ya zani rubuta baitocin bege, kimin izini masu ma Zahara kar in yo ɓoye. Idan kin so na yadda hakika na san zan goge, cikin himma na faɗa ajizan tukan baitin daidai ne Zahara. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ko ba ni na san zan raira balle magani. Yarda ki mullamuni a cikin ilhamarki na sani. Nazantar ko yaushe shi ne buƙatar ji da gani. Kimin izina haka ya sanadin mafarin duk komai ya aya Zahra. Diyar girma turaruwa Fatima Zahra, yaban ki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Waye iya ya faɗa Zahra yau ba ta makarki, cikin komin sarki ta fara san babu irinki. Da komai ke ce ɗai in siya ba wani ingaki, da ya mai shafi dukan kowa komai babu kamar ki an Zahra. Wai a hakan yasa idan na faɗa a cikin baiti, wasu ke musanta wa dukan girman wai da yanti. Hakan ma ban fara fa cikin dukoman baitoti, domin in wanzar cikin ikonki don a fahimci isar riki Zahra. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ina roƙo kamun na tawassala dukkan girmanki, salatu nake nema Allah ya isar gun abbanki. Yana she al'arshi kursi kudura har ta yi ɗauki, ya wanzu cikin halarar da ba a fahimtar duk girman sa ya Zahra. Diyar girma tauraruwa Fatima Zahra, yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ciki da yayansa Allah har da mata duk ahali, da duka sahabu masoya da gurin samu bajali. Da Shehu Abul Abbas da Abdul Qadir Jiyali, da Shaga Ibrahim Barhama Gausu kogin dukkanin yan faira. Ba za na takaita ba faɗar kamar rabbi na baba, Shehu Abubakar Maulana kai ka sanar rabba. Cikin komai kai ne nake ta gani yanzu da gaba, ala domin matsayi da girman sa na zamo babba cikin yara. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Labai ki farin duba, salamu alaiki diyar girma, cikin imani na isar dukan addini na. Yabon ki rabauta ne tsira ne gun Allah nana, imanai imani sani cikin ettantinki ya Zahra. Diyar girma turaruwa Fatima Zahra, yabon ki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Isar ki ta sa shugaba yake karɓar maganar ki shafa, ala shi ma haka ne cikin tsarin mulkin haka fa. Na rantsa azara batunki ya zarce littafa, da suke magana kanki cikin ikonki na mulkinki ƙwarai Zahra. Da hakan kullum nazari da tunani ke damun ruhi, kina can ga kyanan kuma siffar ɗai ce Amman kuma in na tuno isar ki sai na jikin fi haka a ya Zahra. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Isar ki nake ta tuni makiya babu dare rana. Nema kullum nike domin samu muradina. Na saitu nake fata cikin ambatotin ki a raina. Idan kin lamunce shamsi ya to izini a garin na ya Zahra. Diyar girma tauraruwa Fatima Zahra. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Diyar girma turaruwa Fatima Zahra, yabanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Eh, diyar asalin girma Siddiƙa kuke horewa, kuraya matacci cikin ikon ku hakan babu gazawa. Cikin mulkin ku hakika kan kubuwa ya gurin kowa, abun na ku ne duniya da kiyama kuke bayarwa an Zahra. Kuke ba da cikakken ikon dacewa Zahra, abi ku shi ne daidai ga mai rai don samun tsira. Hakan shi ne dubin ta'ala ya sai ta ya tsara, cikin mulki nasa ko kaɗan bai rage ba a zancensa a salura. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Mai nema bai kai ba kuma ƙaruwa kullum fa kuke. A mukamai na leƙa daraja martaba tushen ku suke. Ina ne ba ku kai ba a halitta kun zama ‘yan gaske. Irin ku daban fa kuke ga Rabbu Allah alwuturi yaya Zahra. Diyar girma turaruwa Fatima Zahra. Yabanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Kai na lura girma mukami ya nashe Zahra. Isar ta kan yasa ta cika cikin dukkan lamura. Sani na ne ya sanar mini da kan san ba gyara. Fauzi ya ce darajar mukamomin ɗahar sulu albushira. Na rantse na ina da na shewa da yawa, kimin talafi na gani ya gunde ke a cikin yowa. Na zamna sabanto cikin satuwar harshe da yawa, domin karya daddara ya saba min a cikin zancen ya Zahra. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ni ma dubi ne sani na bai kai in ce ba, amma in kin yarda hakika zan zamto babba. A cikin mawaƙan ki idan na tuno ban fara ba, domin komai zance karan ka ta kaf an ce kafin na ce Zahra. Diyar girma tauraruwa Fatima Zahra, yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Ban zo ba zamani mafi ingancin dacewa, mafi ala a cikin zamani har na yi gogewa. Domin zanganki na ji batunki idan kin furtowa, amma kuma sai Allah ya yi ikonsa cikin tsarin sai ya tsantsara. Kai da face na zo a wannan ƙarnin ba shakka, hakika sai inda kafin nazari da tunanuka suka yi warwas a cikin fahimtar dukkanin sirka, sannan zan ɗaura kalam duk inda na aji zangona na ce Zahra. Yawanki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Don zai fi min kasancewar daidai a cikin nazari, tunani na zai zam ɗaya a cikin dukkan sirri. Daga nan kuma na yi ambato mafi tsada a cikin shiri, na faɗa a cikin tsari mafi a'ala don burge.
Gurin Zahara, diyar girma turaruwa Fatima Zahra, yabon ki fatilas ne a cikin ruhina ko bashi. Amma in kin so yanzu malamu ne aina gunki, ki so ki aminta da ni na zan babba a fadarki. Hakan ba komai ba ne fatula kar da kice kinki, tawassal ne na yi da 'ya'yanki har jikokinki ya Zahra. Amsa mun ya binta ina nema don tsarkinki, bisalam ni ne naki naziru kundin begenki. Ki dafa mun komai na ɗaure cikin soyayyarki, na burge ki har ma da abbanki don sirrinki cikin kudura. Diyar girma tauraruwa Fatima Zahra,